Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala, a yanzu a karo na 19 za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar. Mafi girman abin da ya ɗauki hankali a yanzu shine batun cewa sojojin Nijar sun nemi taimako da ƙungiyar tsaro ta ƙungiyar sojin sa kai ta sojojin haya na Rasha, Wagner. Kamar da rahotanni suka tabbatar, CNN ta buga labarin, jaridu irin su Al Jazeera da sauransu duk sun buga labarin cewa ainihin wasu daga cikin jami'an tsaro na ƙasar Nijar sun tafi Mali, sun haɗu da wasu daga cikin mambobi na ƙungiyar Wagner domin nemo tallafi daga ƙungiyar kan ta kawo musu ɗauki. Abu na biyu shine abinda ministan harkokin wajen ƙasar Faransa ta ambata na cewa kwana ɗaya ne kacal ya rage wa sojojin juyin mulki na Nijar da su tseratar da kansu daga halaka. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a yanzu insha Allahu ta'ala. Daga bisani za mu cike muku da saƙon Dr. Mansur Sokoto, Professor Mansur Sokoto, game da wannan batu na rikicin juyin mulkin Nijar. Lamarin rikicin juyin mulkin Nijar na ƙara ɗaukar sabon salo, musamman man bayan fitowar wasu rahotanni guda biyu waɗanda suka ɗauki hankali a yau ɗin nan. Abu na farko shine abin da ministan harkokin wajen ƙasar Faransa ta faɗi cewa ƙasar Faransa ta ci alwashin cewa za ta baiwa ƙungiyar ECOWAS cikakken tallafi domin rusa juyin mulki na soji a ƙasar Nijar. A cewarta, wajibi ne ECOWAS ta ƙara ƙaimi wajen gargaɗar sojojin juyin mulki cewa kwana ɗaya ne kacal ya rage wa 'yan juyin mulki su cire kansu daga hatsarin da suka jefa kansu. Wannan ita ce damar su ta ƙarshe. Ta yi wannan jawabi ne yayin ganawa da Firaminista kuma jakadan Nijar mai suna Hamadu Muhammadu. Rahoto na biyu da ɗauki hankali a yau shine gwamnatin sojin Nijar ta nemi tallafin ƙungiyar sojin haya ta Wagner a daidai lokacin da wa'adin da ECOWAS ta ɗibawa Nijar ke ƙara karatowa. Wasu majiyoyi sun rawaito cewa wasu jagororin sojin Nijar sun haɗu da Wagner ne a ƙasar Mali, kamar yadda jaridar Al Jazeera, AP News, CNN Africa News da sauransu suka rawaito. Waɗannan batutuwa guda biyu su ne muhimman abubuwa da za mu tattauna a kansu a yanzu saboda matuƙar hatsarinsu a cikin wannan batu. Abu na farko, kurarin da ministan harkokin wajen ƙasar Faransa ta yi ya zo ne a daidai lokacin da sanatocin Najeriya kusan an ce kimanin sama da kaso 90 suka yi facakali da buƙatar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu na majalisar dokoki da majalisar dattawa su amince da ƙudurin aika sojojin Najeriya zuwa Nijar domin yaƙi da sojojin juyin mulki. Hakan ce ta sa wasu ke ganin wannan sababi ne daga cikin manyan sababba na nasara ta rushewar ƙudurin wato ECOWAS na aika da sojojin Najeriya zuwa Nijar. Wannan ya sanya farin ciki a zukatan musamman 'yan Najeriya da Nijar game da wannan batu, saboda amincewar majalisa musiba ce babba kamar yadda muka ambata. A shirin da muka gabatar muku ɗazu mun faɗi dalilai guda biyu da su ne za su sa ba zai yi Najeriya ta shiga wannan yaƙin ba a yanzu. Dalili na farko, kin amincewar majalisa. Dalili na biyu, wato cin karo tsakanin wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗiba Nijar kwanaki 7 da wato wa'adin da kundin tsarin mulkin Najeriya na tanada wanda ya halatta wa shugaba na ƙasa ya tura sojojin Najeriya su je yaƙi wata ƙasa. Shine wato dole ne shugaban ƙasa ya fara neman yardar majalisar dattawa a cikin kwanaki 14 bayan sun aiko masa da ƙudurin sun amince. In sun amince, sannan zai ba wa wannan ƙasa wa'adi na kwanaki 7 sannan ya aiwatar da wannan yaƙi, wanda muka ce an samu cikakken sati 3 kenan, saɓanin ita kuma ECOWAS da ta ɗeba musu sati 1 kacal. Wanda kaga kenan daga yanzu Bola Ahmed Tinubu yana iya aika da ƙudurin, daga yanzu za a iya ɗiba sati 2 a gaba. Kaga kenan tuni ma yaƙin ya riga ya yi nisa idan ya tabbata cewa ECOWAS a gobe za ta faɗa cikin wannan yaƙi, kamar da ita Faransa take shelanta cewar wato sojojin juyin mulkin Nijar kwanaki 1 ne kacal ya rage musu, kuma ta kira abin da suka yi da sunan jefa kansu cikin halaka. Ga kuma alkawari da alwashin da ita Faransa ta ci na cewa za ta karfafi ƙungiyar ECOWAS, duk da yake bata faɗi da me za ta karfafe su ba, amma hankali ya fi tafiya cewa za ta karfafe su ne da makamai da duk abin da za ta iya, wanda za ta iya amfani da su wajen kai farmaki akan sojojin juyin mulki na Nijar. To kaga wannan abu ne wanda zai iya haifar da rudani ya kuma tashi hankali. Haka zalika a wancan batu a sashe na 5 da Kawu Sumaila ya ambata cewa shugaban ƙasa na da damar da zai iya aika sojoji wani takaitaccen aiki a Najeriya bayan abin da sashe na 4 A and B ya tanada. To amma kuma shi ma dole fa sai ya ga cewar wato akwai wata matsala, wata barazana ko wani haɗari da yake fuskanto ƙasa. To idan muka duba wannan, zamu ga ta ko ina babu wannan damar da Najeriya za ta tura sojojinta, saboda hatta wannan damar ta aikawa da sojoji su wani takaitaccen aiki Wannan damar ta ci karo da ainihin abin da aka ƙayyade ta da shi, cewar idan shugaban ƙasa ya ga akwai wata barazana ko wani haɗari da yake tunkaro wato ko ƙasa. To za mu ga cewa matsalar da ta shafi juyin mulkin Nijar ba barazana ba ce da ta shafi Najeriya, kuma ba wani haɗari ba ne da ya tunkaro Najeriya. Allahumma illa ana iya cewa wato yin juyin mulki a Nijar wata shimfiɗa ce ga za a yi a Najeriya. To amma kuma wannan ba shine hakikanin barazana ta tsaro ko haɗari da ya shafi tsaro wanda ya tunkaro Najeriya ba a hukumance. A'a, sai dai mu ce ta fuskar diflomasiya, yin juyin mulki gaba ɗaya a yammacin Afirka yana barazana ga mulkin demokuraɗiyya a faɗin Afirka ɗin gaba ɗaya. Kaga matsala ce da ta shafi ainihin yammacin Afirka baki ɗaya, ba wai ƙasar Najeriya ba. Kaga wannan bai shafi dokokin Najeriya ba, ya shafi dokokin wato ko ECOWAS ne da sauran ƙasashen Turai waɗanda suke wato suka gindaya wannan ƙa'idoji na demokuraɗiyya, suke kuma faɗa da abin da yake shance ta. To saboda haka wannan kurari da ƙasar Faransa ta yi ana kallon shi a matsayin hatsari babba kuma barazana babba. Ba a san me zai faru ba a gobe, domin da gobe Lahadi ne wa'adin ya cika. Har zuwa yanzu babu wanda ya san wani mataki Faransa ke shirin ɗauka, sai dai kowa riga ya san cewa ECOWAS ita ce makaminta mafi girma kuma ita ce madogararta mafi girma, kamar da kansu cewa suka yi za su ƙarfafi ƙungiyar ECOWAS. Wataƙila Faransa da kansu ba su da hurumin da za su kai farmaki ga Nijar a dokar alaƙar ƙasa da ƙasa, sai dai ECOWAS tana da alhakin hakan, kasancewar ita ce take a yammacin Afirka. Wataƙila wannan dalilin ne yasa ƙasar Faransa za ta ƙarfafi ECOWAS domin yaƙar sojojin mulki juyin mulki na Nijar. Batu na biyu shine abin da ya shafi abin da aka ce sojojin Nijar sun nemi tallafi daga ƙungiyar Wagner, wato sojojin sa kai, sojojin wato haya na ƙasar Rasha waɗanda suke da sansani a Mali, Burkina Faso da sauransu. Kamar da rahotannin suka nuna a jaridar CNN da Africa News da sauransu, kamar Al Jazeera, duka sun ambaci cewa rahotanni sun tabbatar da zuwan ainihin wasu daga cikin sojojin Nijar sun haɗu da wasu mambobi na ƙungiyar Wagner a ƙasar Mali domin neman taimakon ƙungiyar ta kawo musu ɗauki a daidai lokacin da wannan wa'adin ke shirin ƙarewa, ma'ana 'yan awanni kaɗai suka ƙare. To fa wannan ita ma wata barazana ce babba idan Wagner ta kawo nata ɗaukin. A gefe ɗaya ga ƙungiyar Mali a shirye take, ga Burkina Faso a shirye take, ga ƙasar Algeria wacce ta yi alƙawarin tallafa Nijar da tankokin yaƙi da sauran miyagun makamai da za ta iya amfani da su domin tunkarar ECOWAS. Sannan ga wata barazana da ita ma da ta sake haifar da fargaba. Wasu rahotanni na cewa ƙasar Rasha ta ƙara gargaɗar ECOWAS akan yaƙar ƙasar Nijar, kada ta yi amfani da ƙarfin soji wajen yaƙar ƙasar Nijar. To kaga idan wannan gargaɗin ya tabbata, to dan ma wata barazana ce babba a cikin wannan yaƙin da ake jin tsoron ƙasashen Turai rikicinsu zai tashi daga yankin Turai dawo Afirka. Kamar faɗan ƙasashen Turai tsakaninsu da Rasha zai yi sansani ne a tsakanin Najeriya da Nijar, wanda ECOWAS Najeriya ita ce take da kaso mafi tsoka a cikin wannan ƙungiya. Shugaban ƙasar Najeriya shi ke jagorantar, duk shugaban da ya mulki Najeriya shi ke jagorantar waccan ƙungiya. Kamar da muka san cewa Buhari ya sauka, a bayan ya gama yanzu aka naɗa Bola Ahmed Tinubu, haka rundunar sojojin Najeriya su ke jagorantar rundunar sojojin ECOWAS a cikin wannan yaƙi. To kaga kenan a yin wannan yaƙin zai zama na cewa kamar za a samu wani sansani mai ƙarfi na Turawa ya kafa a Najeriya da Nijar, ta yadda sojojin Faransa da ƙasashen da ke mara mata baya, wataƙila Amurka idan ta saka nata sojin, to za su yi sansani a tsakanin Najeriya da Nijar domin kai musu tallafi, kamar yadda sojojin sa kai na Wagner, sojojin hayar Wagner, haka sojin Rasha na Mali, Burkina Faso, su ma ana jin tsoron za su yi sansani a Nijar da abin da yake kusa da ita. Haka zalika a gefe ɗaya akwai barazanar cewa akwai 'yan tawaye da dama, akwai 'yan ta'adda, bandit, suna nan manya-manya na ƙasashen duniya da sauran ƙungiyoyin ta'addanci waɗanda suke jingina kansu da addini, suna jiran irin wannan damar su ɓalle su kutsa cikin mutane sai ta aikata laifuffuka da sunan wato ƙasa ta rikice, yaƙi ya mamaye wannan ƙasa, ta yadda wani laifin su za su aikata sai a riƙa zaton sojojin ɗaya ɓangaren da ake adawa da su ne suka aikata. Balma wani lokacin irin waɗannan 'yan ta'addar sukan iya mallakar uniform na soja su da alamomi irin na sojoji, su shigo kuma su aikata ta'addanci. To duka wannan ya isa ya zama hujja mai ƙarfi akan shugaban ƙasar Najeriya akan ya mu'amalanci wannan abin da taka tsantsan, ya kuma san hanyar da zai bi a warware wannan matsalar ta hanyar tattauna da ita kanta Faransa akan abu wata hanyar ba hanyar da Faransa take muradi ba. Allah Ubangiji ka kiyashe mu. A domin tattauna akan wannan batu, Gidan talabijin ɗin Sky News sashen Larabci sun gayyato masana biyu daga ɓangarorin guda biyu. Na ɗaya ɗan jarida daga jamhuriyar Nijar mai suna Dr. Habib Buri. Na biyu wata masaniya mai suna Amina daga wato Amurka. Duka su biyun sun faɗi matsayar ƙasashensu game da wannan batu. Dr. Habib Buri ya amsa tambayoyi game da kutsen sojojin Faransa waɗanda ake musu laƙabi da ECOWAS, kamar yadda ya yi ikirari cewa wannan kutse ne na sojojin Faransa, duk da yake ana kiran shi da suna kutsen soji na ECOWAS. To amma ECOWAS ba ita ce take da alhakin abin ba. Faransa ita ce take yin matsin lamba ga wato sojojin juyin mulkin Nijar. Ita ce take yi, ba ECOWAS ba, saboda su mambobin ECOWAS ba su da maslaha a cikin abin, ba wani amfani ko ta riba da za su ci a cikin wannan yaƙi. Sai dai Faransa ita ce take amfani da su wajen matsantawa, wato yin matsin lamba ga ƙasar Nijar.
إشارة بأن يعني فرنسا تشدد وتوافق مع مجموعة الاقتصادية لدول غرب إفريقيا إيكواس على فكرة التدخل في النيجر، ونحن نعتبر أن أصلا ليس لإيكواس موقف في هذا الأمر، إنما الموقف موقف فرنسا. فرنسا هي التي تضغط، لأن مجموعة الاقتصادية لدول غرب إفريقيا إيكواس ليست لها مصالح في هذا التدخل، لأن التدخل
ولكن يا دكتور حبيب.
Haka zalika ya amsa tambaya game da zargin da ake na cewa ƙasar Rasha ita take da hannu wajen ziga sojin juyin mulki wajen aiwatar da juyin mulki ga gwamnatin Bazoum Muhammad a cikin Nijar, inda ya kira hakan da jita-jita, abu ne da ba shi da tabbas, babu wata takamaimiyar magana da aka ji daga Rasha wanda yake ƙarfafa cewa da hannunta a cikin wannan juyin mulki. Amma batun shigowar ƙungiyar soji ta Wagner, sojojin haya, abu ne ba abin mamaki ba a cewarsa, kasancewar ƙasar Nijar ba ta da ƙarfin da za ta iya tunkarar sojin Faransa a cikin wannan yaƙi. Da haka ba abin mamaki ba ne dan Nijar ta fake zuwa ga wani yanki daga cikin manyan yankuna na ƙasashen duniya, kamar yadda ita ECOWAS mafakarta shine a cikin duk abin da za ta yi a yanzu shine Faransa da ƙasashen Turai. To ita kuma Nijar madogararta ba abin mamaki ba ne ta zama kwa wannan ƙungiya ta Wagner ko kuma ƙasar Rasha. Duka wannan abu ne mai yiwuwa a cewarsa. To ‘yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Wannan zai haska mana wani abu da muka faɗi a baya game da damar da tsarin mulkin Najeriya ba wa shugaban ƙasa, kamar da shi ainihin Kawu Sumaila ya faɗa a cikin jawabansa cewa a sashe na 5 an ba wa shugaban ƙasa damar zai iya aika wani takaitaccen yaƙi na soji zuwa ƙasar waje da haɗin kan wato hukumar tsaro, amma idan ya fuskanci akwai wani hatsari ko wata barazana da take fuskanto ƙasarsa, ma'ana take fuskanto Najeriya. Inda muka ce to ai mu Najeriya game da juyin mulkin Nijar babu wata barazana da take fuskanto shi ko wani hatsari. To a nan abin da Dr. Habibu yake faɗi, ita kanta ECOWAS gaba ɗaya wannan juyin mulkin kamar bai shafe ta ba, ba ta da wata maslaha, babu wani abu da za ta amfana da shi a cikin wato tilastawa Nijar da ta yi mulkin demokuraɗiyya, amma kuma tana samun matsi ne daga matsin lamba ne daga ɓangaren Faransa. Faransa ita ce take so ta ainihin yi amfani da ƙungiyar ECOWAS wajen biyan buƙatunta. Kamar da a cikin zancensa ya ambaci cewa shi kansa batun ƙungiyar Wagner akwai wata farfaganda ta ƙasar Faransa domin cimma wasu manufofinta. Ma'ana yadda take kambama abin, take mubalaga wajen ambatan wato rawar ganin da ƙungiyar Wagner ke takawa a cikin wannan juyin mulki ko abin da za ta iya takawa a gaba. Duk yana alakanta abin kamar da wani nau'i na siyasar Faransa. Allah ya kyauta. To amma game da matsayar ƙasar Amurka game da wannan batu, Amina daga Amurka ta ambaci cewa ainihin tun daga lokacin da aka fara wannan rikicin juyin mulki na Nijar, Washington tana taka tsantsan ne a cikin wannan lamari wajen tsoma baki a cikin wannan lamari na batun wato rikicin juyin mulkin Nijar. Amurka tana taka tsantsan, ba ta cika baki, ba ta zulmiyawa a cikin batun. Haka zalika wajen ɗaukar matakai, Amurka takan yi amfani ne, takan yi ƙoƙari ne ta ɗauki matsaya ta ɗaukar mataki na zaman lafiya, saɓanin ƙasar Faransa wacce ta zurfafa take ɗaukar abin da zafi. Haka zalika wani abin mamaki da ta ambata cewa har yanzu Amurka kwata-kwata tun daga lokacin da aka fara wannan rikici zuwa yanzu bata kira abin da yake faruwa a Nijar da suna juyin mulki ba. Kawai tana kiransa ne da suna mamayar mulki, wato wata mamaya ce sojojin Nijar suka yi wa mulkin Bazoum Muhammad. Rashin kiran juyin mulkin Nijar da juyin mulki wata manufa ce daga cikin manufofin Amurka wanda ita ma take so ta cimma, ko kuma wata maslaha tata da take kiyayewa a cikin batun. Da yake karfafar haka shine ƙasar Amurka kwata-kwata ba ta yi amfani da ƙarfin sojinta wajen yaƙar Nijar ba, ko ba ta ci alwashin a yi amfani da ƙarfin soji domin yaƙar Nijar ba, saboda a yanda kundin tsarin mulkin Amurka ya tanada, za ta yi amfani da ƙarfin mulkin soji wajen yaƙar 'yan juyin mulki.
To kaga inda a ce ta ɗauki wannan abu a matsayin juyin mulki, to fa da tuni ta wato ta fara ikirari ko ta fara shiri ko kuma ta faɗi matsayinta na ƙarfin soji, wato amfani da ƙarfin soji a cikin wannan batu. To da wannan aka gane yadda Amurka take baya baya da al'amarin. Akasin haka ma ta ci alwashin za ta taimaka wa ci gaba da baiwa Nijar tallafin abinci da take bata. Kamar da ta faɗa, za ta ci gaba da baiwa Nijar tallafin abinci da take bata. Duk wannan yana nuna maka matsayar Amurka akan wannan batun taka tsantsan ne. Kamar yadda ina ji na faɗi wannan kwana ɗaya ko kwanaki 2 da suka gabata, na yi magana akan wannan batun cewa Amurka ba ta yarda ta zulmiya cikin abin ba, tana taka tsantsan saboda tana da nata manufofin, wanda na ce daga cikin dalilan da yasa take haka, ta tsaya ne a tsakiya. Idan mulkin demokuraɗiyya ya dawo, to dama wannan shine abin da ta fi so. Idan kuma sojojin juyin mulki sun yi rinjaye, to dama Amurka bata matsa lamba wajen yanke alaƙa ta kwata-kwata da ƙasar Nijar ba. Za ta iya amfani da wannan damar wajen sabunta alaƙar ta da sabuwar gwamnatin sojin Nijar ta diflomasiyya. Wannan yana daga cikin dalilai da za su iya sa Amurka ta taka tsantsan, wanda daga cikin dalilan mun ambaci cewa akwai shagaltuwarta da yaƙin Ukraine. In Amurka ta juyo da ƙarfinta kan ƙasar Nijar ta ce za ta yaƙi, to ta raba hankalinta gida biyu, ga Ukraine kuma yanzu ga Nijar ta sawo kai. Wannan duka ƙasashen biyu, ita Ukraine ta fito fili a yaƙi ne da Rasha a fili, ita kuma Ukraine ta ƙarƙashin ƙasa akwai zargi mai ƙarfi da cewa shi ma yaƙi ne da Rasha. To tunkarar Rasha ta fuskoki guda biyu abu ne mai matuƙar wahala ga Amurka da ma ƙasashen Turai baki ɗaya. Duk wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da za su sa Amurka ta taka tsantsan, ba za ta zurfafa akan wannan batu ba.
Ya ku uwa musulmi, a cikin wannan sati muna cikin damuwa sosai dangane da matsalar 'yan uwanmu, maƙautanmu, Jamhuriyar Nijar, inda sojoji suka yi juyin mulki a makon da ya gabata. Amma jiya na samu farin ciki ƙwarai da gaske ganin tawagar mai alfarma Sarkin Musulmi, tsohon shugaban Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar da wasu fitattun mutane cewa sun je sun hau teburin tattaunawa da waɗannan bayan Allah domin a samu maslaha. Amma matakin da hukumar Najeriya ta fara ɗaukowa a matsayinta na jagoran ECOWAS, to mataki ne da muna kallon sa kamar biye ma wato ƙasashen Turai, ƙasashen yamma, waɗanda su ba su damu da tamu matsala ba. Idan suka haɗa mu rikici, abinda kawai za su yi shine su saida mana makamai, ko kyautar su ba za su bamu ba. Makami nawa suka bamu lokacin da Boko Haram na fitinan mu? A yau da muke yaƙi da ta'addanci da kidnapping, makami nawa suka bamu? Taimako wani iri suka bamu? To akwai damuwa ƙwarai da gaske game da barazanar da ECOWAS take yi ƙarƙashin jagorancin wannan ƙasar tamu, wanda mu a ganin mu ƙasar mu ita tafi cancanta ta kare Nijar, don ba wanda adda interest ga Nijar kamar mu, ba wanda ke da dangantaka da Nijar kamar mu. Idan shugaban ƙasa ya fito daga kudancin Najeriya bai san makwabtaka sosai da Nijar da tasirin ta a Najeriya ba, mataimakin shugaban ƙasa daga Borno yake. Borno da Yobe akwai ɓangaren da suke da alaƙa da Nijar, akwai auratayya, akwai zamantakewa, akwai kasuwanci, akwai mutunci, akwai hulɗa. To balai munan kai maganar wannan axis na Kebbi, Sokoto, Zamfara, abin da ya gangara. Saboda haka yana da kyau mahukunta su yi taka tsantsan ƙwarai. Hadda cewa an yanke wutar lantarki ta Nijar. Mai kaya ya daure, mai kira na kuka. Mutanen Nijar idan ba su son wannan mulkin na soja, su fito da kansu su kore shi mana. Ba saba yi ba. Sau nawa aka yi bore aka tumɓuki gwamnati? To mun ji hudubobin 'yan jarida, mun ji na 'yan siyasa, mun ji na al'umma, mun ji na malamai a Nijar. Ba mu ji sun damu da abin yadda mu nan muke son mu damu da shi, mu mai da shi amrun azimun da wata babbar fitina da ba da sati guda in ba haka ba a yaƙi. A yaƙi saboda me? A karkatar da wannan ƙarfin yaƙin a yaƙan muna waɗanda ke bautan muna da 'yan uwanmu cikin daji mana. A karkatar da wannan yaƙin, a tsaya magance mana tamu matsala. Na yi farin ciki da na ji mutane masu daraja da yawa a ƙasar nan, kamar shugaban ƙungiyar JIBWIS, Sheikh Abdullahi Bala Lau. Akwai release da zaurin malamai ma na ƙasa wanda sun fi mutum 80 suka fitar a yau da safe. Mai girma sarkin Gwandu, abin nan mai barin wanda ya bar gado, Jakollo, wasu 'yan jarida fitattu, marubuta irin su Dr. Aliyu Tilde da sauransu da yawa. Kowa na magana ta wannan matakin da gwamnati mu ta ɗauko, wala ba maslaha mu bane ba.
Yanzu haka a Nijar akwai 'yan gudun hijirar Najeriya da Allah kaɗai ne sai iyakarsu. To mu yaƙe su saboda me? Idan mun yaƙe su sun tashi gudun hijirar, su kuma ina za su je? Yana da kyau gwamnonin jihohinmu da suka san zamantakewarmu da Nijar, ina nufin gwamnonin Kebbi da Zamfara da Sokoto da musamman Yobe da Katsina, waɗannan gwamnoni su taru su tattauna su iski shugaban ƙasa. Lallai fa a sani ba maslahan mu ba ne a tona fitina tsakaninmu da waɗannan 'yan uwan namu, ba alheri ba ne ba. Sannan mun yi farin ciki da jin cewa akwai wani tsari na musamman da gwamnatin Najeriya ta ɗauko na rage raɗaɗin cire tallafin mai da aka yi, amma muna da ƙorafi, muna da damuwa, domin duk a jawabin shugaban ƙasa, duk wani tallafi da aka kawo ba za ka tarar da ya tafi haka nan ba sai an sa interest. Shi yana gani ya sa one digit 9%, mu kuma a musulmi ko 0.0001% ne, mu a gurinmu bala'i ne, kuma musulmi ba mu son sa. Saboda haka muna kira ga a sake review na wannan tallafi, ya zamo tun da dai so ake talaka ya amfana, a sa shi zero interest, a sa shi babu riba gaba ɗaya. In kuma dole ne sai an yi riba, to mu a bullo mana da wata window wanda da riba ba riba ba, domin akwai hanyar da za a iya baka tallafin da za a samu riba halastacciya, ba wannan riba ta interest wanda gwamnati take magana. Mun san cewa wannan gwamnati daga cikin babban abin da ya kawo ta shine gamin da aka yi na hancin musulmin kudu da musulmin arewa, musulmi ne shugaban ƙasa, musulmi ne mataimaki, muslim muslim, an yi ta tallar wannan. Amma ce tashin farin abin da za a yi ba zai favoring din ba, za mu amfana da shi ba. Wannan babu shakka gaskiya akwai cutawa a ciki. Saboda haka muna kira ga waɗanda abin ya shafa, masu madafun iko da dukkan al'ummar musulmi, cewa mu tashi mu nemi haƙƙinmu ga wannan gwamnati, cewa wannan abubuwan su zo da yadda muka yi imani, da yadda zai dace da haƙiƙanin wato fahimtar mu, a ba mu in rance ne, in ko menene, da kamfanin mu da za su karɓa, da ɗaiɗaikun mu da za su karɓa, da manoman mu da ƙungiyoyin mu da za su karɓa, su karɓe shi a yadda suka yadda suka yi imani. In ba haka ba, to mu da muke majority a Najeriya, ƙarshe mu ne ake ƙwaruwa. Ya Allah, kai mana garkuwa daga duk abin da zai nisanta mu daga gare ka. Ya Allah, kai mana rabon yin rayuwa mai imani, mai cike da arziki da jin daɗi. Ubangiji mu ɗauke sarki, ka sanya mu cikin na kusa-kusa ga manzonka ranar alkiyama, da sahabbai da shahidai da siddiƙai da salihan mutane. اللهم صل وسلم على نبينا محمد، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم اهد هذا البلد واجعله آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل نيجيريا آمنة مطمئنة سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين أجمعين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا نادمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم القدير يذكركم واشكروه على
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya kare mu daga fitintunin zamani. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.